Labarin amarya da ango sabon aure. Ku je ku tambayi waɗanda suka yi aure su gaya muku, in dai aka yi aure satuttukan farko ɗin nan kunya ake ji. Ba ma sai kun tambaye su ba, ni yanzu na gaya muku kunya ake ji satuttukan farko ɗin nan. Bayan sati ɗaya da aure, safiya tana yi ango ya tashi ya ci breakfast ya shirya ya maza maza yana so ya fita aiki saboda kada ya latti. A garin gaggawa sai ya manta wayan shi da kuma briefcase, jakan shi na office. Sai da ya ɗau hanya ya yi nisa sai tana da cewa ai yayi mantuwa a gida. Gashi kuma ai da waya ya kamata ya gaya wa amarya yayi mantuwa zai dawo, to waya kuma ya manta ta a gida. To tunda yana da personal key, mukullin shi na zuwa gida, sai ya zo ya buɗe gida ya shigo, ba ma ta san ya shigo ba. Ita kuma amarya ganin ango ya fita bata kula da yayi mantuwa ba, ta saka earpiece a kunnen ta toshe tana faman gyaran ɗaki. So ya shigo gida ya gama komai ba da mata san ya shigo ba, ya sa kafa shi kenan zai shigo bedroom, ita kuma ta juya baya tana gyaran ɗaki. Sai ta saki tusa ɓarɓat. To abinka da sabon aure daman na gaya muku kunya ake ji. Sai ya ce bara ya tsaya a bakin ƙofa tusar ta saki tukunna ya shiga. Ga tusar da ɗan banzan warin masifa, sai ya dakata a wajen har warin ya tafi tukunne ƙara sa ƙafa zai shiga. Sai ta ƙara saka wani tusa ɓarɓat. Sai ƙara ja da baya ce bara ya bari tusa ta saki wajen kafin ya shiga, in ba haka ba za ta ji kunya ko kuma ya ji kunya shi ma. Sai da ya gama ɓata lokaci yana jira, to tusar da warinta, ina ga tun dare aka riƙe tusar nan. Tusa ta gama saki, ya ƙara so kafa zai shigo ɗaki kenan, sai ta ƙara sako tusar ɓarɓat. Ya ce alkur'an ba zai latti a ofis ba, shi ku ya shiga ɗakin nan. Ita kuma sai ta firgita fafafa. Kun san mutum yana tusa aka masa magana firgita yake yi. Ta ce, "A'a sweetheart, yaushe ka shigo?" Shi kuma saboda yana gaggawa kada ya latti bai tsaya ya tace magana ba, sai ce mata, "Tun tusar ki ta farko." Yana gama faɗa sai duka suka shiru kamar an ɗauke wuta. Ga kunya ga me, idan ke ce amarya ko kuma idan kai ne angon, me za ka yi a wannan lokacin?